Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta Gare Ka Mai Azumi. Ɗan uwa musulmi da 'yar uwata musulma, ko ka san cewa a wannan azumi Allah Subhanahu wa Ta'ala yake baje kolin aljanna, yake tsara ababen da zai gudana na rayuwar ɗan adam a cikin goman ƙarshe? To shi sa a cikin wannan wata kada mutum ya yi wasa tun daga farko zuwa ƙarshe, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu akan cewa duk wanda ya azumin nan yana mai neman yardan Allah, sa'annan kuma ya yi sallan tarawihi, sa'annan kuma ya tsayuwar dare, ya yi azumin don Allah, za a ƙidaya shi daga cikin shahidai da kuma siddiƙai. Wannan yana nuna mana falala da daraja na wannan wata. Shi sa azumi guda ɗaya idan fa mutum ya yi, tazarar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake sanyawa tsakaninsa da wutan jahannama shine tazaran shekara 70. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sanya gwalalo, rami mai zurfi, wanda nisan wannan ramin tsakaninsa, wato bawan Allah ko baiwar Allah, idan ta yi azumi ko ya yi azumi, tazarar da Allah ke sanyawa tsakanin wannan mutumin da wutar jahannama kamar nisan sama da ƙasa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillahi, duk mutumin da ya azumi na yini ɗaya don girman Allah, don Allah, yana neman lada a wurin Allah, ja'alallahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama baina sama'i wal ard. Allah zai sanya rami gwalalo mai zurfi da nisan gaske kamar yadda nisan sama da ƙasa take. To ashe kai ɗan uwa mai albarka da 'yar uwa masu albarka, idan muna azumi ba asara muka yi ba, saboda duk azumi ɗaya da muka yi yana sanya tazara tsakaninmu da wutan jahannama na tsawon tafiyan tsakanin sama da ƙasa. A wata ruwaya manzo Allah ce man sama yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa. Yace duk wanda ya azumi na yini ɗaya domin Allah, Allah zai sanya tazara tsakanin shi da wutan jahannama na tsawon shekara 70. Tazarar da ke tsakanin ni da kai da wutan jahannama in mun yi azumi don Allah shekara 70. Ashe ɗan uwana, azumi ba abun wasa ba ne. Azumi ibada ce da take kai mutum kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kwaɗaitar da mu akan yin azumi, saboda azumi garkuwa ce wacce take sanya tazara tsakanin mutum da wuta na jahannama. Shi sa Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasiyamu junna yastajinnu bihi al-abdu minan nar. Azumi garkuwa ne wanda yake samakantar da mutum daga wuta idan ya yi azumi. To ba kai asara ba ko ba ki asara ba idan kin yi azumi domin Allah. Allah ka sa muna yin wannan azumi don neman yardanka, kuma ka karɓa mana, ka ƙidaya mu daga cikin ‘yantattunka daga wutan jahannama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.